Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wato har yau har kullum abinda muke so duniya ta fahimta a nan shine mu dai 'yan sunna ne, kuma wato waɗanda suka yarda da sunna 100% ne. Amma har gobe muna goyon bayan mu ga Iran ba don komai ba, saboda me yasa? An tabbatar mana da lallai musulunci ake yaƙa. Wanda mutanen nan sun cafuta su nuna ajandansu, musamman mutanen Isra'ila, akan yanayin yadda za su fatattaki ƙasashen musulmai a yankin su mamaye ko'ina da ko'ina, daga ciki har sukan yi magana akan Makka da Madina. So ba ta yadda za a yi wato ana yaƙi da irin wayannan mutanen mu ce za mu juya bayan mu wato supporting ɗinsu, saboda ba mu da hankali. To har yau har kullum, kamar yadda na gaya muku, bases na Amurka da suke Middle East ba su a ko'ina a duniya. Wanda yanzu ta sanadiyan wannan yaƙin bases ɗinsu da dama ta tashi a aiki. Yanzu a yadda nake baku wannan labarin, sojojin Amurka da suke cikin Iraki da na NATO gabaki ɗaya sun silale cikin dare sun gudu, waɗanda suka saura ma suna ta neman hanyar da za su bi su bar yankunan ɗin ba tare da wato an hallaka su ba. To wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne ga ƙasar Iraki, sannan kuma ba ƙaramin ci gaba ba ne ga yankin wato Middle East baki ɗaya. Kada ku manta, wato wannan mutumin ya tabbatar da shi ba ruwansa da Shi'a ko sunna. Shi zai tarwatsa dukkanin duniyar musulmai ne, saboda haka shi da musulmai yake yaƙi. So don haka duk wani mutum da zai fito ya baka wata labari akan al'amarin wannan yaƙin, to ba zai gaya maka gaskiya ba in ba wannan abin da na gaya maka shine ya gaya maka ba. Saboda idan ka yi bincike za ka tabbatar da wannan bayanin da nake maka gaskiya ne, saboda ga bidiyoyi suna yawo ta ko'ina da ko'ina. Mutanen nan sun saba tarwatsa ƙasashen musulmai da ƙasashen da ba su yarda da muradunsu ba. Kuna ji dai shugaban ƙasan Amurka ya tabbatar da lallai sun tura ma wato 'yan zanga-zanga makamai cikin ƙasar Iran da yawa ba kaɗan ba, amma kuma cikin ikon Allah wannan tura makamin ɗin bai yi tasiri ba, saboda ba su yarda su tarwatsa ƙasarsu ba. To wannan al'amarin ya tayar musu da hankali, saboda a tunaninsu za su yi ma Iran farat ɗaya ne kawai ya zama ba su ba labarinsu. Kuma kada ku manta, Benjamin Netanyahu ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba ya fito ya ce bayan Iran za su tafi Turkiya, za su tarwatsa Turkiya, bayan Turkiya za su tarwatsa Pakistan. Amma har ila yau sai ka ga wasu daga cikin musulmai sun fito suna magana, suna sukan Iran, suna ƙoƙarin goyon bayan Amurka. Mutanen da suka fito suka nuna maka ajandansu, suka nuna maka ga abin da suke son yi, kuma suna kan executing abin da suke son yi din, wai har yaushe za ka farka ka gane lallai mutanen nan ba masu ƙaunar ka ba ne? Haƙiƙa Allah ya yi gaskiya a cikin Alƙur'ani. Ya ce lallai ba za su taɓa ƙaunar mu ba, kuma ba za su taɓa son mu ba, kuma su wato masoya ne ga junansu. Ko ba haka ba ne? Za ka duba yanzu mutanen Isra'ila nan da ke gani Yahudawa ne, ba Kiristoci ba ne. Amma dukkan wata ƙungiyar matsafa ta duniya tana goyon bayansu. Ba don komai ba ne, saboda su su ne asalin matsafan duniya. Idan har kana son ka yi arziki, dole sai ka haɗa da su. Idan har kana son ka yi wani abu na tasiri a duniya, dole sai ka haɗa kai da su. Saboda dama Allah ya riga ya tabbatar mana a cikin Alƙur'ani, haƙiƙa lallai ya sa albarka a cikin zuriyoyinsu. Kuma har yau har kullum idan da za su tuba su dawo ga Allah, su tuba daga aikata aikin da suke yi wanda yake ba daidai ba, Allah a shirye yake ya karɓe su. So don haka mutanen nan da kuke gani ba ƙaramin wato masu haɗari ba ne. Shugaban ƙasar Germany na da, Hitler, ya faɗi illolinsu, amma ya ce duniya ba za su fahimci suwaye su ba har sai wato lokaci ya yi duniya za ta fahimci suwaye su. Ba za ka taɓa ganin mutumin da yake alfahari da kisan yara ba sai su. Ba za ka taɓa ganin mutumin da ke alfahari da kisa kowane iri ba sai su. To yau an wayi gari sun ce suna son su tarwatsa daulolin musulunci ga baki ɗaya na duniya. Amma kuma har ila yau wasu suna daga cikin waɗanda suke ganin ai bai kamata mu goyi bayan Iran ba, ya kamata mu goyi bayan Amurka. To mu ba za mu taɓa yarda da wannan al'amari ba. Za mu ci gaba da yin abin da ya dace, ko da a gaban Allah ne, Allah ya sani ba mu goyi bayan kafirci ba. Allah ya taimaki ƙasar Iran da dukkan wata ƙasa da take neman kawo zaman lafiya.
Saboda har yau har kullum su ne suke tashi su je su tsokani Iran ɗin nan. Idan da ba su je ba, Iran ba za ta tsokane su ba. Sun ce Iran ita ce take sponsoring 'yan ta'adda a Middle East, wanda yanzu ya tabbata Donald Trump ya fito da bakinsa ya ce su suke tura makami saboda su tarwatsa ƙasashen musulmai. To wane ne ɗan ta'addan a nan? Su ne asalin 'yan ta'adda. Don haka mu roƙi Allah, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitin. Su kuma da suke son ganin bayan mu, Allah ya kawo ƙarshen su.
Shi ko naka Omolokon da ya tashi, abin da bai taɓa yi ba, an yi kashe-kashe a Zamfara, bai je ba. An yi kashe-kashe Maiduguri, bai je ba. An yi kashe-kashe a Katsina, officially bai je ba. An yi kashe-kashe a Kebbi, bai je ba. An yi a Kwara, bai je ba. An yi a Niger, bai je ba. Sai gashi jiya waya da zai tafi Ogun, amma ya soke zuwan shi Ogun official visit. Yanzu zai zo ya yi wa mutanen Jos jaje. Yes, yana da kyau. Mu dan baka mana ba, ka bar mu da Allah. Mun dogara ga Allah. Allah ya yi mana. Ba ma kyashi, ba ma hasada. Duk abin da aka yi mai kyau, ko mun kankanta, za mu ce mai kyau ne, ya yi daidai. A je a yi wa mutanen Jos ta'aziyya. Amma jama'a, idan na ce zan zo maka ta'aziyya, zan zo maka ta'aziyya a cikin garinku, sai na hawo mota, sai na sauka a tashar mota. Daga tashar mota sai na zauna na wurin, na cewa ne kafin ma in zo, sai na ce maka mu haɗu a tashar mota da kai da babanka da danginka, da ina so in muku gaisuwa in koma. Ta'aziyya ce wannan? Jaje na zo yi? To amma loko abin da yake nan, ya sauka airport na Jos 5:49 p.m. exactly, Yakubu Gowon Airport. Kafin ya je la sarki gwamnan Jos, gwamnan Jos da bangon Jos da su Jonah Jang da su Lalong da su wane ne sun je tarbashi. Sai aka ce to ai za a zauna a nan conference room na airport na VIP. Aka zauna. Subhanallah, subhanallah. Jama'a, muna cikin problem, muna cikin problem. Kuma gwamnoninmu, Allah ya isa. Gwamnoninmu, Allah ya isa. Gwamnoninmu, Allah ya isa. Allah ya isa, ya isa. Malam gwamnan Plateau, ga alama mutumin kirki ga al'ummarsa, ga alama yana tausayin jama'ar shi, ga alama yana son mutanen shi. Kirista ne wannan, ko shakka babu. Amma da ya zo bayani, wallahi roƙon shugaban ƙasa ya riƙa yi: "Ranka daɗe, ina roƙonka ka sami yanzu ɗin nan ko 'yan mintuna 2 ko minti 5 mu je inda wannan abu ya faru, ka haɗu da mutane, ka ji kukansu, su ganka ga ka ka zo a matsayinka na uba." Yanzu wannan, gafata malam, sai an gaya wa shugaba zai haka? Zamanin Gwanki, duk tsiyar shi, lokacin da aka yi irin wannan, da ya je Jos, a airport ya tsaya? Ba cikin gari ya shiga ba? A lokacin nan ma ya mari wane ne? Gwamnan Plateau, ga shi da ran shi, ku tambaya security suna jin wannan maganar. Ka yi haƙuri mu ɗan shiga da kai, ka ga mutanen nan, ka ba su haƙuri, ka lallashe su. Da ya tashi sai ya ce, "There's no light. I'm not going to spend more than 10 minutes. I am flying back to Lagos." Zai je Easter Lagos. Ba wuta, ba wuta. Ku kalli maganar, shi ne fa yake cewa yanzu ne ba wuta. Wato shi ya san rashin wuta bala'i ne gare shi, amma ba bala'i ba ne ga 'yan Najeriya.
Ba zan wuce minti 10 ba, zan koma Lagos. Karamakallahu, kuma haka aka yi. Amma bari ku ji wani abu inda za ku fahimci mutanen nan. Muna gaya muku gaskiya, idan sun ba ku jama'a, ku karɓa ku cinye, amma ku liƙa su da ƙasa ranar zaɓe. Sai ya ce Lalong ya yi mashi alkawari. Lalong sanata ne. Lalong lokacin da ya yi gwamna mutumin kirki ne, ya yi aikin alkhairi a Plateau, ya kyautata gwargwadon hali. Sai ce Lalong ya yi mashi alkawari yana tare da shi. Yanzu akwai wani suna da yake jin, sai kuma ya buge da kamfen. Fitaccen suna a jihar Plateau wanda ke mutumin kirki, ana ce mai Jonah Jang. Ina son kai ma ka zo ka yi min alkawari. A kashe mana mutanen, ka zo ka ce kuma baya an ce ka je wurin su, ka ce minti 10 za ka yi, ba ka da lokaci. Sannan ka ce wai in maka alkawari cewa zan ma kamfen, zan a zaɓe ka. To a kan me? Malam, drama aka yi, abin da aka kira a airport. Yanzu misali gwamnoninmu na arewa wai sun dunkule sun ce suna tare da shi. Ok, to yayi daidai. To kuna tare da shi akan me? Akan me? Shin wai ita harkar siyasa ba give and take bane? Scratch my back, I scratch your back. Ka bani in baka. Right, kana son kujeran nan, kuma ga abin da muke ciki a arewacin Najeriya, ga kashe-kashe, ga rashin zaman lafiya, ga kaza, kana so ka wuce, to wace yarjejeniya za mu yi a kanta mu baka goyon baya? A'a, kawai haka nan free.